Da tare sallama, Abubakar Adamu Rano ne ke lale marhaban ga ma'abota sauraron wannan shiri na Ga da Ga. Shirin da bisa al'ada mukan ba ku damar ku ta ƙashin kai wajen matse dukkanin kurajen da ke zuciyoyinku bisa kowace irin sabga da kuke jin ta shalle ku, kamar yadda sashe 39 na kwaskwaren daftarin kundin tsarin mulkin ƙasa ba ku dama. Amma dai bisa doron doka da oda, kazalika mu ma lokaci zuwa lokaci mukan gwada ribatar cin gajiyar sashe na 22 ta kwarra kenan na wancan sashe wajen fayyace gaskiya ko ɗacinta, amma bisa ya kana mutunci da girmamawa. A matsayin mu kenan na sa'idina sakamakon dirka ta huɗu da ke tallafa sabuwar Najeriya yar yayi bisa tafarkin dimokuraɗiyya taken waba kwaba. Misaro ya zuwa yanzu dai babu abin da yake ciwa 'yan ƙasa Najeriya tuwo a ƙwarya da ya ɗara batun matsalar tsaron nan da ake fama da ita, duk da dai ba matsalar tsaron ce kaɗai ke addaba al'ummar ƙasa Najeriya ba, musamman da aka yi la'akari da halin la'ila ha'ula talakan ƙasa samu kansa ciki kan sha'anin kayan masarufin da suka zama matalakan ƙasa abin kokawa. Rahotanni sun inganta cewar duk wani abu dangin kayan abinci ya arbanya farashinsa da ninki huɗu zuwa biyar daga shekara ta 2015 da shugaba Muhammadu Buhari ya kama mulki zuwa yau. A baya dai an tsammaci zuwan shugaba Muhammadu Buhari kujerar mulkin ƙasa Najeriya a matsayin tudun mun tsira, amma dai wani tudu wani gangare al'ummar ƙasa suka samu kansu cikin abin da ba su tsammata ba. Wahalar yau daban, ta gobe ma daban. Wannan ta sa 'yan siyasa masu hamayya salon kamun ludayin jam'iyyar APC sama da ƙasa suke ganin sun samu lago na kamawa wajen kayar da jam'iyyar APC kakar zaɓe mai zuwa, yayin da a gefe guda magoya bayan jam'iyyar APC ke tsayuwar dakan kare muhibbar jam'iyyar APC da 'yan takara ta. Kama a nan Kano, Abdulmajid Danbaci Komanda yana ganin ko da za a samu nasarar tabbatar da ɗan takarar gwamnan APC a matsayin gwamna, hakan ka iya tabbatuwa ne kurum idan gwamna bai tsoma baki nune ko hannu ba wajen kamfe ɗin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Allah dai, Allah dai, Allah kaɗai san katin kurma. Amma dai in ji Abdulmajid Danbaci Komanda, in har gwamna ya sa baki cikin al'amuran kamfe ɗin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ko shakka babu Gawunan ya faɗi zaɓe, in ji Abdulmajid Danbaci Komanda.
Nake roƙon gwamna Ganduje dan girman Allah kai ya sa mana baki akan maganar Gawuna.
Komanda, rigima ta
Kai ya sa mana baki akan maganar
Komanda, yan samu da Allah za a raba hanta da jini, komanda.
An ma raba tuntuni. An raba domin muna so mu ci zaɓe ne, ba muna so mu faɗi ba.
Yanzu komanda.
Ai duk wanda Ganduje yi masa jagoranci ya ci zaɓe, billahi lazi sai ya faɗi. Tunda ai bai taɓa cin zaɓe ba, shi da nasibin cin zaɓe.
To yanzu komanda, za a ke na Kano?
Abin da za a yi kawai mu ya ƙyale mu 'yan jama'iyya, za mu yi tallan Nasiru. Talakawa za su zaɓi Nasiru. Nasiru sak. Kuma duk mutumin da zai yi Nasiru, ya yi Nasiru dan halayen Nasiru na gari.
Yanzu komanda.
Dan mai haƙuri ne, dan manyan mutane ne, Dattijo ne, kuma manyan mutane sun sa hannu akan takararsu masu albarka.
komanda, komanda. Yanzu komanda.
Amma ba ma so Ganduje isa mana hannu akan takarar Nasiru Gawuna. Ba ma buƙatar
Yanzu komanda, gwamna ya tsaye da mataimakinsa, in ban da rigima komanda, ka ce ba a buƙatar gudunmawar gwamna.
Wallahi ba ma buƙatar gudunmuwarsa.
To da ya za a yi tallan
Idan ya kawo mana gudunmuwa, kaga kenan shi kenan, sai kaga an ce alhamdulillah, nasara ta zo. Ba mahalukin da a Kano zai zaɓi Nasiru Gawuna saboda Ganduje. Babu shi. Ina so in gaya maka, duk waɗanda suke bin gwamnatin ɗan abu yarima ne a sha kiɗa, amma ƙarya suke yi. Wallahi tallahi ba don wani abu ba, so suke a ɗan rarrafa da su. Shi isa komai ya faɗa sai su ce yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai. To ina so in tabbatar maka, cin zaɓen mu a jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Nasiru Gawuna zai ci zaɓe da ƙarfin ikon Allah da ya dasa, amma Nasiru sak, kan Ganduje ya sa mana baki.
Ni ai abin da ke faruwa, wannan kalaman naka ne komanda, suna da firgitarwa.
Ban gane firgitarwa.
Akwai firgici a ciki.
To bari in
Yanzu komanda, kana shugabancin ƙungiya, kai ba ƙungiya kake shugabanta, wannan shi kuma jihar gaba ɗaya ce yake shugabanta.
Na rantse maka da Allah, Arewa Media Group, mutanen da take da shi a jihar Kano, wallahi azimu idan ka kasa biyu, wallahi Ganduje bai da rabi. Kar ka ɗauki wai mutum ne shi babba a siyasa. A'a, ba babba ba ne a siyasa, amma tunda mulki Allah ya bashi ya zama babba, shine shugaban dukkan Kanawa da dukkan mai zama a Kano. Gwamnan mu ne wannan. Zaka sa gaba ka ce wai i fito zaɓen Nasiru?
Ya fito zaɓen Nasiru ya zo ya bata mana ruwa ba dan ya sha ba. Wallahi ba ma neman
A komanda, a komanda.
Kai ji mana, barin ga ma, duk ɗan takarar da ya haɗa hotonsa da Ganduje, wallahi ba zai ci zaɓe ba, domin kana Kana haɗawa da Ganduje, mun san halin Ganduje ne da kai.
Aka Gawuna kenan. To
Za mu gaya wa mutane kada su zaɓe ka. Shi kansa idan ka ga watan Nasir Gawuna an haɗa hotonsa, ba wai Nasir Gawuna ne ya haɗa hotonsa da shi ba, a'a, 'yan koran gwamnan ne suke haɗa hotonsa da Nasiru. Amma kai yanzu zaka ci zaɓe ka zo ka haɗa hotonka da Ganduje? Ai kai ma ka san talakan Kano ba zai taɓa zaɓar ka ba. Shi yasa muke
To yanzu wanda aka haɗa da Gawuna, ya za da su kenan?
Wanda aka haɗa da Gawuna, wannan kuma za ga 'yan koran gwamnati ne masu son su shafa wa takarar mu kashin kaji don kan mu ci. Su ne suke zuwa su haɗa abin nan da Ganduje.
Komanda, komanda.
Na'am.
Yanzu ta ya za ka raba hanta da jinin nan? Shi ne zancen, kai kaɗai kake ta
Don Allah ka daina irin wannan. Hanta da jini, idan ka yanke hanta ka buɗe ta, wallahi jinin ta duk zubewa yake. Daga ƙarshe za ga ta motse ta zama fara. Ka daina cewa wai ba za a raba hanta da jini ba, da gaggawa ake raba ta da jini. Hantan me, don Allah ke wani magana?
Tani abin da ke ɗaure maka kai, ga gwamna, ga mataimakin gwamna. Komanda, kana shugaban ƙungiya ka ce sai ka raba dangantakar siyasa tsakanin gwamna da mataimakin
An raba saboda wannan ƙungiyar Arewa Media Group, farin jinin da take da ita, Ganduje a cikin kashi 10 bai da kashi 3, kashi 7 tana da farin jini arewa. Kuma billahi azim yanzu ko a Dawakin Tofa sai na ka da shi. In dai aka ce a fito, wallahi magoya bayan kwamanda sai sun kada shi a Dawakin Tofa.
Almajid Dan Bashi kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Organization. Sai dai wannan shawara ta Ɗan Bilki ta saba da ta shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasa kawai, babban Alisa Gagi na jam'iyyar NNPP, da yake shawartar Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da cewa ya yi wa kuɗaɗensa riƙon tsauri domin gudun kada ya haɗu da ibtila'in 'yan an yi zame kan turo irin na siyasa.
Na zo in ba wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC shawara, Gawuna, akan muna da labarin cewa ka je ka nemi kuɗinka ba za a taimaka maka da kuɗin takara ba. To a shawara ta ni da zan baka, mataimakin gwamna Gawuna, kar ka ci bashi, kuma 'yan kuɗaɗenka ka jalabta su, in lokaci ya zo ka tafi kai kasuwancinka. Jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ba inda za ta kai labari. Talakawa sun gama da ita, talakawa za su yanke mata hukunci, talakawa ranar zaɓe za su zo su kaɗa ƙuri'a su zaɓi jam'iyya mai kwandon kayan daɗi. Da haka ina baka shawara ka jalanta kuɗinka domin ka ririta waɗanda in ka bar gwamnati za ka tafi kai sana'a. Zaɓe dai ba za ka ci zaɓe ba da yadda Allah.
Mama Alhaji, wannan ba gurguwar shawara ba ce?
Ba wata gurguwar shawara. Ai ba yadda za a yi ɗan takarar gwamna a jihar Kano Gawuna a ce ba za a taimake shi ba, ya tafi ya je ya nemi kuɗin da zai kamfe. To kaga ai sun kashe shi kuma sun halaka shi. Kuma shi ya san a yanzu Murtala Sule Garo da aka bashi mataimaki ba sa ji yayi shiru, yayi ɗif, baya motsi. Shi ya san makomar, ya san ba za a ci zaɓe ba, ya san jam'iyyar APC ba za ta ci zaɓe a jihar Kano ba. Jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya sun mutu murmus, babu su babu labarin su. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, abinda ba a taɓa yi ba tun zamanin da 'Yar Aduwa, Obasanjo, Goodluck suka yi mulki, ba su taɓa ciyo bashi da irin yadda shugaban ƙasa ya ciyo bashi ba. Tiriliyan 27 aka ranto wa Najeriya, me aka da su?
Amma a baba Alhaji, mu da kanan nan, a kanan nan ya mutum ina jin kuwar jiniya ga shiga ta ana ratsa masa ita ma shi kanshi, kuma ga shiga ta kace kada ya fito da kuɗi ya nemi jiniyan nan kai tsaye.
To anan suka kai shi, suka baro shi, suka halaka shi. Ai shi ya san Gawuna, Gawunan ma ba zai ci ta ba, Nasarawa ba zai ci ta ba, bare ana magana jihar Kano ƙananan hukumomi 44. Wannan sai Abba ɗan gidan Abba, Abba gida gida a jihar Kano.
Yanzu za da jiniya kenan?
Ai jiniya za a daina masa ita, zai koma a kori kurarsa da yake hawa.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasa kawai masu alaka jam'iyyar NNPP akan Dabo. Da wannan bar mu tsallaka jam'iyyar PDP, jam'iyyar da wani abu mai kama da wasan kwaikwayo ke faruwa tun bayan da aka samu 'yan takarar gwamnan jam'iyyar PDP biyu na jam'iyyar PDP a tsakar gidan jam'iyyar PDP Kano. Da ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP mai hatimin jam'iyyar PDP Kano ta Shehu Wada Sagagi, Muhammad Sani Abacha, da kuma ɗan takarar gwamnan Kano jam'iyyar PDP mai hatimin ambassador Aminu Bashir Wali na jam'iyyar PDP a matakin ƙasa kenan. Kun sani sarai cewa sakataren tsare-tsaren jam'iyyar PDP Kano, Honorable Susa Kwankwaso, shine ya shugabanci kwamitin yin waccan takara na jam'iyyar PDP Kano. A yau ya warware zare da abawa bayan da hukumar zaɓe ta ayyana sunan Sadiq Wali a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar PDP maimakon Muhammadu Abacha da aka tsammata a baya.
Ni ne shugaban kwamitin gudanarwa na gudanar da zaɓen da aka yi ranar 25 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki a ofishin jam'iyyar PDP, wanda jam'iyyar PDP ƙarƙashin mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Shehu Wada Sagagi ya kafa kwamitin, ya ce kuma ni ne shugaban kwamiti na gudanar da wannan zaɓen. Muka zo aka yi zaɓe da sahihan delegate ɗin da aka zaɓa, cikakkun delegate. Muka gudanar da zaɓe ranar 25 ga wata, aka yi free and fair election. Muhammad Abacha sun tsaya takara da shi da Jafar Sani Bello. Jafar Sani Bello ya samu ƙuri'a 715, Muhammad Abacha ya samu ƙuri'a 736. Saboda haka ya samu nasara, ya kada Jafar Sani Bello da bambancin ƙuri'a 26. Wannan shine abin da uwar jam'iyya rehen jihar Kano ta gudanar, kuma a ƙarƙashin jagorancin wakilai na INEC daban-daban, da wakilan INEC da jami'an tsaro da 'yan jarida da dukkan abin da ya kama na wakilci, an turo su ofishin jam'iyya, sun ga wannan zaɓe tun safe ake gudanarwa har ƙarfe 3 na dare. Idan wani abu ya faru, to abin da za mu ce da jam'iyyar PDP kai domin 'ya'yan jam'iyyar PDP delegate na jihar Kano sun fito sun zaɓi Muhammad Abacha, wasu sun zaɓi Jafar Sani Bello, amma Allah bai ba Jafar nasara ba, Muhammad Abacha Allah ya bai nasara, ya ci zaɓensa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP mai alamar laima. Ina kira ga uwar jam'iyya, kada wani son zuciya ko ruɗu isa ta ɗau takara ta baiwa wani wanda bai tsaya takara ba. Mu ba mu san shi ma a jam'iyyar ya fito ya ce ina takara ba. Saboda haka bai shiga firamare ba ya zo ya ce an ɗau jam'iyya an ba shi dan wani ɗaurin gindi ko na waninsa ko na wani wanda ake ganin shine shafaffe da mai. A baiwa jam'iyyar PDP ta ƙasa ta guji irin wannan son zuciyar, ta baiwa jam'iyyar PDP abin da take so a kan Muhammad Abacha. 'Yan jam'iyyar PDP suka zaɓa, shi suke so a bashi kujerarsa, kuma a gaban shaidu aka yi zaɓen nan. Saboda haka idan yanzu muka ji wani abu ya fito, ni a matsayina na organizing secretary da na shugabanci wancan zaɓen, to na san wani abu ne aka yi shi daban, wanda kuma mai haki zai tafi inda za a bai hakinsa.
Honorable Sunusi Kwankwaso kenan, sakatar tsare-tsaren jam'iyyar PDP a kan Dabo. Ba wai ga sakatar tsare-tsaren jam'iyyar PDP ba, hatta ga mutane irin su Ibrahim Gannama na jam'iyyar PDP ya ce ba san walin ba, Abacha kurum suka sani.
Muna kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa akan wannan abin da ta yi mana a jihar Kano. Mu shugabannin jam'iyyar PDP ba za mu yarda da wannan mutumin da suka kagobo mana ba, dan takarar jingina a jikin babana. Muna kira da jam'iyyar mu ta PDP, lallai lallai a matakin ƙasa su gyara wannan abin da suka yi mana.
Me suka yi ne?
Sun zo sun turo mana wani ɗan takara wanda mu delegate ɗinmu na jam'iyyar PDP ƙarƙashin Shehu Wada Sagagi suka zaɓa, Muhammad Abacha suka zaɓa, ba wannan ɗan takarar gangan wanda aka turo mana. Ko muna so mu gaya maka, lokacin da kake kwamishinan gidan ruwa, me kai wa al'ummar jihar Kano? Na kalubalanci duk wani wanda yake gidan Sadiq Wali ya fito ya gaya mana irin aikace aikace da Sadiq Wali lokacin da ya yana kwamishina.
Ta ai ba laifinsa ba ne, sai nake jam'iyya ta ba sunansa.
Muna kira a gare su da lallai lallai su gyara wannan kuskuren da suka yi, domin jam'iyyar PDP a jihar Kano ba za mu yarda da wannan mutumin da aka yi ba. Da yadda Allah, Sadiq Aminu Wali ba za ka yi nasara a cikin wannan takarar ba. Muna ƙara gaya maka, Injiniya Abba Kabir Yusuf za a zaɓa a matsayin gwamnan Muna kira gare su san mun gaya al'ummar jihar Kano, mun gaya al'ummar karamar hukumar Nasarawa cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf za a matsayin gwamnan jihar Kano, domin shi zai cire al'ummar jihar Kano daga cikin wannan kangin da gwamnatin APC ta samu a jihar Kano a wannan.
PDP kuma kana wannan zance. Gannawa dan jam'iyya ne?
Mu 'yan jam'iyyar PDP ne, kuma mun faɗa mun ƙara faɗa cewar tun da jagororinmu na jam'iyyar PDP irin su Ambassador Aminu Bashir Wali, su Bello Hayatu suna alaka da Ganduje, mu ma za mu kulla kyakkyawar alaka da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Shi yasa muka faɗa.
Matashi Ibrahim Gannama kenan, jam'iyyar PDP a kan Dabo. Amma daga sansanin siyasar Sadiq Walin, mutane irin su Mustapha Mai Rawa sun zo da sabanin ra'ayi irin na sun su tare Kwankwaso da kuma Gannama da suke faɗin ko shakka babu Walin shine amsa.
Naji ana ta waiwai cewar Muhammad Abacha zaka tafi kotu. To ni ba abin da zan ce maka, saboda Bahaushe yana cewa mai rabon shan duka baya jin kwaba. Sannan ba da bayan haka, mu wannan tafiya kotun taka wallahi ribar kafa ce, in ji kura da ta taka kwado. Domin ƙarshen ta idan ka je ƙarshen ta sai mun ƙara samun wata riba, sai ka biya mu wata tara mai tsoka ka ba mu ta dalilin ma ka je kotu.
Ko suwa kenan?
Mu ɓangaren tafiyar Sadiq Ambassador Aminu Bashir Wali. Dalilin da yasa na faɗa haka, wai shin kai Muhammad Abacha, me ma dalilin da yasa ka je ka shiga wancan primary election din da yake is prohibited, haramtacce ne? Dalilin da yasa na faɗi wancan primary election haramtacce ne shine, a ina shi Sagagi ya samu hurumin aiwatar ma da primary election a dokar guideline na INEC da dokar Electoral Act 2022?
To shi waye ya sami irin wannan dan?
Ai yadda Yadda guideline na INEC yake da Electoral Act na 2022 shine irin primary election din da aka yi a.
Kuma ina mo?
Sani Abacha Youth Center, wanda Sadiq Aminu Wali ya samu nasara.
Domin kuma waye jagoranci wancan?
Wanda ya jagoranci wancan shine chairman na electoral panel, kamar yadda guideline na electoral Wato chairman electoral panel Bunmi Adu, shi ya zo ya aiwatar da wannan primary election din da aka yi a Sani Abacha Youth Center, wanda shi kansa magana electoral panel chairman tana cikin guideline wanda Electoral Act 2022 ya fitar da.
Shine wa? Me matsayin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano a wannan?
Shugaban jam'iyyar PDP bai da wani amfani a cikin abin da ya shafi da 'yan takara, domin idan ka saurari magana Profesa Yakubu, chairman INEC na ƙasa, abin da ya ce yana gargaɗin duka jam'iyyu ba za su karɓi wani invitation letter na a zo a primary election ba a kowace jiha face sai daga uwar jam'iyya ta ƙasa. Don haka uwar jam'iyya ta ƙasa ita take da hurumin ta tura INEC da ta zo ta primary election, kuma ka'idar dokar primary election din, dole uwar jam'iyya sai ta yi bayani a takarda.
Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano?
Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano yana nan, wani mutum da aka kora wanda ba mu san shi ba ma mu a yanzu.
Mustapha Mai Rawa kenan jam'iyyar PDP akan Dabo. Sai dai kuma duk da irin wannan tsayuwar daka ta Mustapha Mai Rawa din, wasu daga cikin iyayen jam'iyyar PDP, mutane irin su Aji na Goda, sun ce har yau har magajin gobe ruwa shi ke maganin dauda.
Wani lokacin nakan yi mamaki, wani lokacin nakan yi takaici, mutane su zarme da son duniya da cewa sai sun yi mulki. A baya ma wasu shugabanni da aka yi tallansa a jiragen sama, Allah bai ba su ba, har yanzu suke cikin kunya, kuma ba za su rabu da wannan kunyar ba na cewa su suka haifi PDP, ko su ne kakanninta, ko su ne tattaɓa kunnanta. A wannan lokacin, a wannan zamanin, a wannan yanayin, ko mutum yana so ko baya so, mu ne shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Kano, kuma ba mu zaɓi wani ba in ba Muhammadu Sani Abacha ba.
To kai kana zaɓe ne da maka shugaba?
Mu muka haifi delegate, jam'iyya ce ta haifi delegate ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Wada Sagagi da sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kano Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta da organizing secretary Alhaji Sunusi Siraja Madobi da baibayin tsimma ga laushi ga cin kafa. Ba wani mutum da bamu zaɓe shi ba za a zo a fito mana da shi ta barauniyar hanya, muna ji muna gani, kuma sannan mu yadda wannan abin? Ba za mu yadda da shi ba. Za mu tabbatar da cewa doka ta yi aiki akan wannan abin da aka yi mana. Ya wanda bamu zaɓa ba za a shigo mana da shi ta barauniyar hanya, kuma a ce shi muka zaɓa, har aka mana wani ɗan kucili a ce shi ne mataimaki? Wallahi ba mu karɓa ba, ba za mu karɓa
ba. Amma dai cewa nake jam'iyya ce take tura sunan ɗan takara ga hukumar zaɓe, ta kuma ta ayyana kenan, ko ka tura kenan.
Idan jam'iyyar PDP ta ƙasa ta yi wannan iskokan, ta hau bori, ta yi wannan abin da bai kamata ba, to za mu nuna mata cewa mu a jihar Kano kotu ta tabbatar da shugabancinmu na Alhaji Shehu Wada Sagagi. Wallahi wanda duk ya yadda, kaga mun je mun yi zaɓe a Abuja na delegate ɗin nan wanda aka tabbatar da Iyorchia Ayu, kaga mu muka yi zaɓen da aka tabbatar da Wazirin Adamawa, duk da ba shi muka zaɓa ba, mai girma Wike muka zaɓa. Kaga mun yi zaɓen nan a jihar Kano, mun zaɓi 'yan majalisunmu na jiha, mun zaɓi na tarayya, mun zaɓi sanatoci, mun zaɓi gwamna, mun zaɓi abin da muke so. Wani ya canja mana? To ba dai a jihar Kano ba.
Abin da nake cewa, jam'iyya ce ta bayar ko ba jam'iyya ba ce?
A mu abin da muka bayar, Alhaji Muhammadu Sani Abacha shi ya ci zaɓe.
Da Kano.
Sunansa muka bayar daga Kano. Idan wani ya je ya yi abin da ya ga dama ko ya yi abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Sadiq Wali, da yadda Allah ba za ka yi gwamnan jihar Kano ba.
Alhaji na Goda kenan, ɗaya daga cikin haziƙan matsakaitan dattawan siyasa a ƙasa Najeriya. Daga jam'iyyar APC ƙaramar kuma Bunkure kuwa, bakunci man karɓar Sani Yalo Gurjiya, mutumin da ya zo kafa da kafa domin isar da saƙon godiya ga gwamnan Kano da ya samu sukunin ziyartar su domin ta'aziyar mutanen nan 19 suka rigaya mu gidan gaskiya, 'yan asalin ƙaramar kuma Bunkure.
Muna so mu tabbatar wa da al'umma su sani cewar siyasa ba gaba ba ce, kuma mu muna yin siyasa ne dan al'ummar mu. Duk abin da isa same mu muka gaya wa shugabanni, shugabanni suka zo suka jajanta mana, dole mu gaya wa duniya, mu gaya wa al'umma. Wannan ibtila'i da isa same mu a karamar hukumar Bunkure a mazaɓar Sanda, akwai mutanen mu da suke tafiya cirani, sun dawo gida suka yi azdan motar nan ta ƙone, mutum 19, babu wanda ya fita daga cikin motar nan, kowa ya ƙone. Yan karamar hukumar Bunkure ne, yan mazaɓar Sanda ne. Saboda haka shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗebi tawagarsa ya je ya mana ta'aziyya kafa da kafa har garin nan ya je. Kuma alhamdulillah shi mai girma gwamna ya kawo gudunmawarsa, kowanne mamaci an ba da kuɗi ₦200,000 domin a yi masa addu'ar uku, a yi masa addu'ar bakwai, domin iyalansu su ɗan ji sauƙin raɗaɗin abin da yake samun mu. Saboda haka wannan shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma shugaban karamar hukumar Bunkure Alhaji Abdurra'u Umar na Dabo Barkun da kuma mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure shine Alhaji Muhammadu Uba Mai Gurjiya.
Mu zo mu miƙa godiyar mu ga yawun al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure gaba ɗayan mu. Muna miƙa godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abu da iwa al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, iwa 'yan mazaɓar Sanda, muna godiya, Allah isaka da alkhairi. Akwai kuma shi mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, shi ma ya ji ya jajanta wa al'ummar Sanda. Saboda haka shi ma mune masa godiya, Allah isaka masa da alkhairi. Duk wanda ya zo ijajanta mana, mune masa addu'a da fatan Allah ya sa ya koma gidansa lafiya. Kuma muna so mu gaya wa talakawa a yi siyasa ba da gaba ba. APC daban, PDP daban, NNPP daban. Saboda haka duk wanda izo yi abu irin wannan na alkhairi ya kamata mu jajanta masa. Duk wanda izo yi abu irin wannan na alkhairi ya kamata a yaba masa, a ƙara masa ƙarfin gwiwa, domin wannan abin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje imana, babu abin da zamu ce da shi.
Wani abin da ya faru ne, Sani? A na ji kana ce ya kamata, ya kamata. Wani ne, wani abin da ya faru?
Abubakar Adamu Rano, idan mutum yi abin alkhairi ya kamata ka zo kai ba masa. Mai girma gwamna ya yi mana dattaku, wannan zuwa ta'aziyya da imana da wannan abu da aka raba wa mamatan nan, magana ta gaskiya mu
gane karatun nan, wato a harkar zamantakewa dan adam ya kyauta.
Gaskiyar a harkar zamantakewa dan adam ya kyauta.
A siyasa kuma?
A harka ta shugabanci ma dan jagoranci shi ma ya kyautata.
A siyasa kuma?
A siyasa ma ya kyautata mutanen karamar hukumar Bunkure.
Sani Yala Gurje kenan, jam'iyyar APC da karamar hukumar Bunkure. A dai karamar hukumar Bunkuren, a wata mai kama da waccan, shi ma hadimi a gidan siyasar Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, Balaraba Ozil Bunkure, ya isar da makamancin irin wancan sako.
Muna so mu tabbatar wa da al'umma su sani cewar siyasa ba gaba ba ce, kuma mu muna yin siyasa ne dan al'ummar mu. Duk abin da isa mu muka gaya wa shugabanni, shugabanni suka zo suka jajanta mana, dole mu gaya wa duniya, mu gaya wa al'umma. Wannan ibtila'i da isa mu a karamar hukumar Bunkure, a mazaɓar Sanda, akwai mutanen mu da suke tafiya cirani, sun dawo gida suka yi azdan motar nan ta ƙone, mutum 19, babu wanda ya fita daga cikin motar nan, kowa ya ƙone. Yan karamar hukumar Bunkure ne, yan mazaɓar Sanda ne. Saboda haka shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗebi tawagarsa ya je ya mana ta'aziyya kafa da kafa har garin nan ya je. Kuma alhamdulillah, shi mai girma gwamna ya kawo gudunmawarsa, kowanne mamaci an ba da kuɗi ₦200,000 domin a yi masa addu'ar uku, a yi masa addu'ar bakwai, domin iyalansu su ɗan ji sauƙin raɗaɗin abin da yake samun mu. Saboda haka wannan shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, Alhaji Abdurra'u Umar na Dabo Barkun, da kuma mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, shine Alhaji Muhammadu Uba Mai Gurja, mu zo mu miƙa godiyar mu ga yawun al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure gaba ɗayan mu. Muna miƙa godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abu da iwa al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, iwa 'yan mazaɓar Sanda, muna godiya, Allah isaka da alkhairi. Akwai kuma shi mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, shi ma ya ji ya jajanta wa al'ummar Sanda. Saboda haka shi ma mune masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya zo ijajanta mana, mune masa addu'a da fatan Allah ya sa ya koma gidansa lafiya. Kuma muna so mu gaya wa talakawa a yi siyasa ba da gaba ba. APC daban, PDP daban, NNPP daban. Saboda haka duk wanda ya zo yi abu irin wannan na alkhairi ya kamata mu jajanta masa. Duk wanda ya zo yi abu irin wannan na alkhairi ya kamata a yaba masa, a ƙara masa ƙarfin gwiwa, domin wannan abin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje imana, babu abin da zamu ce da shi.
Wani abin da ya faru ne, Sani? A na ji kana ce ya kamata, ya kamata. Wani ne, wani abin da ya faru?
Abubakar Adamu Rano, idan mutum yi abin alkhairi ya kamata ka zo kai ba masa. Mai girma gwamna ya yi mana dattaku, wannan zuwa ta'aziyya da imana da wannan abu da aka raba wa mamatan nan, magana ta gaskiya mu
gane karatun nan, wato a harkar zamantakewa dan adam ya kyauta.
Gaskiyar a harkar zamantakewa dan adam ya kyauta.
A siyasa kuma?
A harka ta shugabanci ma dan jagoranci shi ma ya kyautata.
A siyasa kuma?
A siyasa ma ya kyautata mutanen karamar hukumar Bunkure.
Laraba Ozil Bunkure kenan, ɗaya daga cikin hazikan matasa masu hidimta wa gidan siyasar Right Honorable Kabir Alhassan Rurum na jam'iyyar NNPP a kan Dabo. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku a cikin wannan shiri a madadin dukkan akan aiki, musamman ma da Shamsi Abdullahi Nefa, Asma'u Muhammad Zuwa, Halima Isa Gwagwarwa, Musa Yahaya Jaran da Abdul Ado Abubakar Abubakar nake cewa bisalam.